Ni sunana Alhaji Murtala Jagal, mai sai da mota. Amma ai ita siyasa abin da ake so ka zama ma kenan. Ka fara zama ɗan kasuwa kafin ka zama ɗan siyasa. Kaga idan ka zama ɗan kasuwa kafin ka zama ɗan siyasa, babu wanda zaka takura mawa kenan. Kuma kowa zai je yana sha'awar ya mu'amala da kai a siyasance.
Na'am. To ya mu'amalar ku take da Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke?
Mu'amalar mu da Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke?
Na'am.
To, Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke jigo ne a jam'iyyar PDP, kuma mai gidana ne a siyasa. Sannan kuma shi ya takara 2023, kuma shi muka bi 34 local government. Kaga ya wannan tambayar da kai, idan na baka nan, kaga mu'amala ce mai ƙarfin gaske.
Gaskiya ne. To bari mu koma can baya. Mu ɗan taɓa kaɗan daga cikin tarihinka, yadda aka kawo wannan matakin.
To, ai shi yanzu tarihi yanda aka kawo mataki.
Na'am.
Shi mataki ai na Allah ne. Allah ne ke yanda ya so gama kowane irin mutum. Sannan shi duk wani mataki da yanda kake so ka kai shi, in ba Allah ya kai ka ba, baka isa ka kai ba. Duk wani ka ce tarihi yanda mutum ya yi zama kaza, ai duk ba shi ba ne. Allah ne kawai ke ganin dama ka zama kaza.
Wannan haka ne.
To ka gani.
Amma wasu za su so su ji ɗan a ce ga yanda ka yi gwagwarmaya masu.
To ai gwagwarmaya a siyasa ai yanzu muka fara ta, kuma mu gwagwarmayar mu ta siyasa, in za ka lura da 'yan jarida za su kawo man ziyara kan hira, zan gaya masu ni a siyasa damuwa ta bata wuce talaka ba, 'yan uwana, matsayina na talaka ba. Duk abin da talaka zai ci gaba a siyasance, ni nan layin nake, ba zan taɓa tashi daga nan layin ba. Domin in talaka ya samu sauƙi, mu talaka idan muka samu sauƙi, kowa zai samu sauƙi. Saboda ma damar aka samu masu tausayin talaka, talaka ya samu sauƙi, ai shikenan ƙasa ta zauna lafiya. Me ake nema? Duk yadda kake gani a ce wani kaza kaza, a takura talaka, a mace shi nan dan saboda idan lokaci yayi a zo a bashi kuɗi ya zaɓe, wallahi ba shi ba ne. In ka ba a hankali talaka ya samu sauƙi, kai da kanka kai zaka dinga zaida mai ɗan takara ka ce ya zaɓa, ya zaɓa. Ba wai macin lambar da kake mai ba ne wai zai sa wai sai ma abin da kake so ba. Ai talakan a 2023 sun yi zaɓe, sun zaɓi abin da suke so, sun yi zaɓe kuma sun fito, mun kira su hito, lokacin demokuraɗiyya ne, ku hito ai demokuraɗiyya, kuma suka hito aka buga. Kuma har yanzu talakan Najeriya yana son demokuraɗiyya kuma a jinin shi take. To kaga ni ina ce ma duk wanda zan bi a siyasa, a iyayen gidana a siyasa, ma damar ba zai sa tausayin talaka a gaban shi ba, to ni ba mu ma tare kawai. Amma idan na same ka ka sa tausayin talaka a gabanka, talakan kake so ka taimaka, to ni arhama ke gare ni wurinka. Saboda ni kakka dibe ni, ni dama da ka dibe talaka ai kamar ka dibe ni matsayina na talaka. Sannan kuma kamar yadda kake magana Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, yanzu ba an yi takara ba a jihar Katsina, ko in ce ma duka ƙasa gabaki ɗaya ba? A APC a wancan da suka zo jiya, kamar yadda kuka kawo man ziyara, a wancan da suka zo jiya na ce masa a APC mutum tara ya takarar gwamna. Amma a mutum taran nan da suka yi takarar gwamna, ina sauran suke? Yanzu ba lokacin da talaka ke buƙatar taimako ba ne a wannan watan na Ramadan mai alfarma ba? Yau muna sha nawa ga wata?
18.
Muna 18, 17, 18 ga wata. Talaka ke neman sauƙi yanzu. Wanda suka yi takarar gwamnan nan mutum tara a jam'iyyar APC suna ina? Kowa ya ɓace. Sai mutum ɗaya, kamar yadda wanda suka kawo man ziyara jiya su ma na ce masu, sai mutum ɗaya wanda ya taimaki local government ɗi ne, har ya zo ya taimaki 'yan jarida kuma ya taimaki wasu daga cikin Katsina local government. Kaga ba kujera bai ma samu tikiti na primary election ba, amma su ɗan can taran sai lokaci ya zo su zo su samu talaka da hayaniya, su zo da kala yaudar da za su yi talaka, su ce talaka ya so su.
Amma kwanaki an ce sun yi rarraba, sun rarraba kayan abinci.
To ni da rarrabar da na sani wadda aka yi, wadda ta kai jikin talaka, Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke ya sa akalla mun tara mai kusan mutum 8,000 tsakanin mace da namiji.
8,000.
Eh, waɗannan mutum 8,000 ba rana ɗaya muka tara su ba, har ya bar garin nan mun tara su, kullum sai ya ba su kuɗi, ya ba su abinci ɗanye. Wanda suka zo ma sun ƙara jawo su, su ma sun dawo. Ya yi wannan taimakon. Sannan ya sa duk wanda yake da alhakin ya taimaka a rabon abinci ya taimake shi da abinci, kuma taimako ba na buhu tiya 2 ba, ɗan sa cikin buhu tiya 2 da rabi a ba mutum. Kowane irin nau'in abinci za a baka, buhu yadda ake so shi a kasuwa haka za a so shi a baka shi da na siga da shi da komi a haɗa ma.
Buhuna.
Eh, ya taimaki fatin shi, ya kai fati. To ai kaga waye wanda aka samu wanda ya zo wannan? Kaga dole ne duk wanda zai hira ni in ce Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke yana tausayin talakawa.
Yana yi ma talakawa abin da suke so, yana waiwayo talakawa in lokacin da ya kamata a waiwaye su ne. Kuma akalla ita ma PDP nan, mutumin da ya takarar gwamna ya kai mutum huɗu zuwa biyar wanda suka yi primary election. Shin ina sauran? Hannun Katsina Local Government muna da wanda ya takarar nan ya shiga primary election a takarar gwamna, ya zo ya taimaki mutanen nan, bai taimake su ba. Dole ne, ko kuna so ko ba ku so, matsayin ku yan jarida, idan kun kawo mu ziyara mu gaya muku wanda ya taimako, sai mun gaya muku ya yi taimako. Sanata Yakubu Ladan nan, bayan bai tsaya iya nan ba, bayan wannan taimakon da ya taimaki local government 34, ya taimaki jihar Katsina, ya taimaki party office, ya taimaki duk wanda ya kamata ya taimaka, eldoji ya taimake su. Bai ban nan ba, Lado Foundation sai da ta kewaya Huntuwa zone, Daura zone. To ina ga ko Katsina Central ne yanzu za a ake cikin yi. Kowace asibiti ta je, kowane patient yana bisa gado sai an bashi 10,000 10,000. Yanzu wannan bai sabon alfahari ba ga dan takara? Dole sai an zo ana bin dan takara da shari da rai, shine ake ganin kamar za a bata mai siyasa. Kuma alhali demokuraɗiyyar ma in za a yi ta gaskiya ba haka take ba. Demokuraɗiyya tsari ne mai kyau ya zo mu, in muka bi shi kowa zai samu sauƙi. Amma kullum gurin mu yi ƙoƙari mu lalata demokuraɗiyyar nan muke so. To yanzu wannan ko wannan abin da foundation, Lado Foundation Development Association da ta yi, ko Development Foundation da ta yi wannan abin nan din, ba taimako ba ne ga asibitocin nan? Ta bi tana ba da 10,000 10,000 gado. Hajiya Hawa gidan shi, Hajiya Hawa Yakubu Lado, ita ke wannan rabon, ita da 'ya'yanta. Kuma dama ita Hajiya Hawan ai mace ce mai tausayi. In ka ganta ma kan tausayi a gidanta, baka cewa ma kamar za ka ga kamar ba matan mai wani mukami ba ko matan mai wani takara ko mai abin nan, ta ɗauki kanta ɗaya da kowa. Za ka ga tana cuɗanya da talakawa yadda 'ya'yanta su ma suke cuɗanya da talakawa. Ko wurin rabon kuɗin nan, za ka ga idan talaka ya zo zai faɗi, 'ya'yan mata ba su da kyama, za su kamo shi, tado shi, su ba shi abin da Sanata Yakubu Lado ce a bashi, su kuma sa shi hanya ya wuce. Yanzu wannan idan ana neman mai tausayin talaka ko masoyin talaka, in dai ba hasada ba ake ma talaka nan, a tsallake shi. Sannan bai tsaya nan ba, duka duk jami'ar da ka sani, tun daga BUK ya fara, in ba ku sani ba kowa ya san wannan, ku yan jarida ne. Ya zo ABU, in dai kai indigene ne na Katsina, in dai kai indigene ne dan Katsina, in ma ko wata local government kake, registration an ɗauke ma shi kyauta. Ana cikin yi yanzu an gangaro, an gamo da can waje waje. Ya ce daga nan ko Enugu kake, in dai complaint ɗinka ya kawo shi, za a yi ma wannan, in dai kai indigene ne dan Katsina. An gangaro, an tawo su Umar Musa Yar'adua, an zo su FCE, an zo duk wannan university din, gashi nan ana tsare-tsare, har ma an fara FCE. Abin yanzu aka ce a dakata, a yi tsari mai kyau a ci gaba. Wanda Umar Musa Yar'adua dai tana ƙarƙashin jiha ne, ake ganin kamar abin nan kamar gwamnati. To shi ma gwamnan jihar Katsina da yake yana da tausayi, ya yadda a yi duk wannan abin da ake yi. Shi yanzu wannan mutumin in ka ce bai san talaka, to wani layi za ka yi shi? Ba son zuciya ya kamata su yi ba, da wanda ya zaɓe su da wanda bai zaɓe su ba, duka 'yan ƙasa ne. Kuma mu duka da mu da su mu zama 'yan ƙasa na gari. Demokuraɗiyyar nan mu ba mu hata abin da zai zo ya rusa ta. Kullum mu ci gaban demokuraɗiyyar da muke nema. To mai ta da APC mulki ga nan sun fara, suna ta hidi da baki za su yi ababe da dama, amma da baki suke hidi, ba ɗaya wanda suka aiwatar a ƙasa. To kira na ga al'ummar musulmi cikin wannan wata mai albarka, mu zama masu tausayi ga na ƙasa da mu, kuma mu zamanto masu jin tsoron Allah kamar yadda annabin Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya yi mamu koyi da mu bi, kuma ya mamu umarni da mu bi. To idan muka zo masu haka, wasu ba su so ta zauna lafiya, insha Allah za ta zauna lafiya idan muka bi wannan umarnin na manzon Allah. Sannan mu ma za mu zauna lafiya tsakanin juna, domin duk abin da ake yi in ba a zaune lafiya, ba wanda ya isa yau ta rayuwa mai kyau. Dole ne mu ma ƙasar mu addu'a da kawunan mu baki ɗaya. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka zaunar da al'ummar mu lafiya.